Gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal ya goge wa duk wani ɗan siyasa da ke jihar hadda bayan wani abun mamaki da ya yi wanda ba a taɓa yin shi a jihar Zamfara ba a jiya nan Asabar 31 ga watan Janairu. Sanin kanmu ne garin Gumi Allah ya jarabce su da ambaliyar ruwan sama bayan wasu ruwa da aka yi waɗanda suka mamaye gidaje, aka yi asarori da yawa a garin. Gwamna ya tura wakilai na kwamishinonin shi inda suka je suka ga abin da ya faru kuma suka jajanta. Washe gari ya ƙara tura mataimakinsa, wato deputy gwamna. Bayan ɗan kwanaki kuma ya ƙara tura tawaga injiniyoyi, inda injiniyoyin suka diba me ya haddasar da wannan matsalar kuma waɗanne matakai ya kamata a ɗauka wanda za a daƙile faruwar hakan a gaba. Bayan haka fa 'yan adawa suka ci gaba da karaɗa social media cewa gwamnan jihar Zamfara fa ya kasa yi wa garin Gumi komi. To kwatsam jiya Asabar gwamnan ya kai ziyara a garin Gumi. Bayan ya jajanta masu, ya je kuma ya duba asibitin su, ya ga me ke faruwa kuma me ya kamata a masu a asibiti. Sannan kuma ya je garin Gayari ya ƙara duba duk ɓannar da ruwa ta yi. Bayan zagaya yawa ko ina domin ya ga abin da tawagar da ya aika kamin zuwansu suka faɗa masa, bayan gani da ido ya tabbatar masa cewa za a yi hanyoyi magudanan ruwa, za a ɗauki matakan da in Allah ya yarda har abada hakan ba zai ƙara faruwa ba a gaba. Bayan haka fa ya musu albishirin da ya ɗaure wa kowa kai. Wani albishir ne wannan? Ya musu albishir da ba su kuɗi zunzurutu naira miliyan 100, 100 million. Bayan haka ya ba su buhuwan kayan abinci buhu 10,000. Bayan haka kuma ya ƙara cewa duk fa wanda wannan ibtila'i na ambaliya ya rutsa da shi, za a ba shi fili guda kyauta inda babu wata matsala ko ta ruwa ko kuma taɓa na ruwa, ko a yanzu ko a baya, za a ba shi fili guda kyauta daga gwamnatin jiha. Sannan ya ƙara da cewa dukkanin wani wanda ya yi gwagwarmaya ko ya yi siyasa ko wanda yake da ruwa da tsaki a cikin wannan gwamnati, gwamnati fa bata manta da shi ba, kuma insha Allahu gwamnati za ta waiwaye kowa. Ya ƙara cewa gwamnatin su fa ta adalci ce kuma ta talakawa ce, saboda demokuraɗiyya ake, to the people, by the people, kuma of the people. Gwamna ya ƙara cewa za a ci gaba da zaƙulo ayyukan alheri na ci gaban al'ummar jihar Zamfara, domin kuɗaɗen da ke hannun gwamnati fa kuɗin gwamnati na al'umma ne. Ya zo ne domin ya ceci jihar Zamfara, ya kuma share musu hawaye, ya kuma kawo ayyukan alherin da ba a taɓa yi ba. Iya shekara ɗaya da ɗan abu da wannan gwamna ya yi, ya kafa ayyukan alhairan da za a haɗa dukkanin gwamnonin da suka shuɗe baya a Zamfara wanda ba su yi ba, wanda gwamna dukkanin aikin da yake baya bambance ɗan APC ko kuma PDP, yana yaɗa ayyukan alherin shi kowane lungu da saƙo. Ba da jimawa ba ya ƙaddamar da manya-manyan hanyoyin da suna ɗaya daga cikin hanyoyin da ake samun matsalar tsaro a kansu. Ya ba su wanda gwamnonin baya da yawa sun ta ƙarairayin cewa za su yi, amma fa sun gaza. Hasali ma cewa suka yi ƙaramar jiha fa irin Zamfara ba ta da kuɗin da za ta yi waɗannan ayyuka. Amma abin da ya ba kowa mamaki, wannan gwamnan yana nan yana ta shimfiɗa waɗannan ayyukan alherin, kuma abin mamaki yana cewa al'umma, waɗannan ayyukan da muke fa da kuɗin ku muke yi, har yanzu ba a aro ko sisin kwabo a jihar Zamfara ba domin a yi wani aiki. Kuma akwai ayyuka ma a gaba waɗanda suka fi waɗannan waɗanda gwamnan nan zai yi da ikon Allah. Muna alfahari, muna kuma bugun gaba da jinjina akan wannan gwamna da Allah ya bamu. Tabbas gwamna abun alfahari ne, irin gwamnan da kowane jiha ke gurin samu ne Allah ya bamu. Al'ummar jihar Zamfara sun daɗe cikin ukuba, tashin hankali da wahalar rayuwa, wanda ba mu taɓa sa ran Allah zai ciro mu daga irin halin da 'yan cika tsere suka saka mu ba. Amma alhamdulillah, da samun jajirtaccen gwamna mai imani, tausayi, ilimi da kuma wayewa. Wannan gwamna yana da exposure fiye da waɗanda suka yi a baya. Ina roƙar wa al'ummar duniya da ke kallon program ɗina, har sauran ƙasashen ma da ke tuntuɓa ta, suna jinjina man cewa suna ganin abubuwan da nake. Dan Allah, daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dukkanin masu kallo na da mabiyana, kowa ya ga bidiyon nan, ɗan Zamfara da wanda ba ɗan Zamfara ba, ɗan Najeriya da wanda ba ɗan Najeriya ba, ku ƙara taya mu da addu'a. Ubangiji Allah ya riko da hannayen wannan gwamnan namu, ya ba shi damar ƙara kawo ayyukan ci gaba da alkhairi fiye da waɗanda ya kawo a yanzu. Allah ya samu dace.